Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji babban wakilin Amurka a Sudan ya zargi ɓangarorin da ke yaƙi da juna da tauye fatan 'yan ƙasar na mulkin dimokuraɗiyya. Isra'ila ta fitar da wa da 'yan jarida sabbin dokokin hira da sojojinta da ke bakin daga. Shugabannin 'yan gwangwan a Najeriya kuwa sun yunkuro domin tsabtace sana'ar tasu a ƙasar.
Dole dole sai ka zo ka yi rajista. Hukumar mu 'yan task force za su yi yawo garuruwa garuruwa su tabbatar da cewa lalle lalle kun yi rajista ko mu miƙa ku ga ma'aikata, saboda muna da haƙƙi gare ku. Kuna ɓata mana sunaki na cewa ku 'yan gwango ne kuma ku ba 'yan gwango ba ne.
Gwamnatin jihar Jigawan Najeriya ta fara yunkurin magance matsalar tamuwa da ke addabar jarirai.
Sai ka ga an maka mutum 10, mutum sha kaza haka, to abin yayi yawa. Mu ɗebi mutane a koyar da su kwash pap, shine abincin yara wanda ake haɗa shi da waken suya da alkama, shinkafa ta tuwo, gyaɗa da dawa ja.
To kafin rahoton nan bari mu fara da labaran duniya. Babban wakilin Amurka a Sudan Tom Perriello ya soki sojojin gwamnati da na 'yan tawayen RSF da ke yaƙi da juna da tauye haƙƙin 'yan ƙasar da fatan da suke da shi na kafuwar demokuraɗiyya. Ya shaida BBC cewa Amurka na kira ga dukkan ɓangarorin biyu su amince da yarjejeniyar zaman lafiya da kafa gwamnatin farar hula kamar yadda 'yan Sudan suka buƙata tun kafin barkewar yaƙin basasa a ƙasar. Mr. Perriello ya ce za a hukunta waɗanda suka aikata muggan laifuka da kashe-kashen farar hula. Hatta masu kamfanonin da ke saida musu makamai ba za su tsira ba domin sun ƙara ta'azzara tashin hankalin da Sudan ɗin take ciki. Shugaba Joe Biden ya soke ziyarar da zai kai ƙasar Italiya domin mai da hankali kan shawo kan mummunar gobarar dajin da ta mamaye wasu sassan birnin Los Angeles. An yi amanna wannan ce tafiya ta ƙarshe da zai yi zuwa wata ƙasa a matsayin shugaban Amurka. Ga ƙarin bayanin da shugabar hukumar kashe gobara Christine Crowley ta yi wa manema labarai.
As Southern California is continuing to endure some of the most
Ta ce kudancin California na ci gaba da jure gobarar da ba taɓa gani ba a tarihi. Mummunar gobarar na ƙara ruruwa saboda ƙaƙƙarfar iskar da ake fama da ita. Mutane biyar ne dai suka rasu yayin da ake fargabar sace-sacen kayan jama'a kasancewar sun tsere daga mahallansu cikin gaggawa. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin zai karɓi bakuncin shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky da ministan tsaron tarayyar Turai a sansanin sojin saman ƙasar da ke Jamus domin tattauna tallafin da ake baiwa Ukraine. Wannan ce ganawa ta ƙarshe da za su yi a Ramstein ƙarƙashin gwamnatin shugaba Biden kafin Donald Trump ya sha rantsuwar kama aiki. Ana sa ran gwamnatin Biden mai barin gado dai za ta sanar da kunshin tallafi na ƙarshe ga Ukraine wanda ya kai dala biliyan 5. Mr. Austin ɗin da ya ce Amurka za ta ci gaba da goyon bayan Ukraine a yaƙin da take yi da mamayar Rasha. Sai dai kuma babu tabbacin ko Mr. Trump zai dora daga inda Biden ya tsaya, wanda yake ɗari-ɗarin tallafin da ake baiwa Ukraine. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Tsohon mai gadin fitaccen kantin sai da kayan nan na Harrods da ke birnin London ya shaida BBC ya ga yadda ake nuna wariya da tsangwama a lokacin da yake aiki ƙarƙashin mamallakin wurin Muhammad Alfayad. Ana zargin fitaccen bamisiran ɗan kasuwar marigayi Fayad da laifin cin zarafin ma'aikata da yi wa ma'aikata mata fyaɗe a lokacin da Harrods ɗin ke mallakinsa. Mai gadin ya ƙara da cewa yawancin ma'aikata baƙar fata na barin kantin kafin Mr. Fayad in ya fara zagayen wurin da yake yi a kowace rana, amma matasa farar fata masu jini a jika ba inda suke zuwa. Sai dai waɗanda suka mallaki Harrods a yanzu sun ba da tabbacin irin wannan halayya ba za ta ƙara faruwa ba ƙarƙashin shugabancinsu. Jagorar 'yan adawa a Venezuela Maria Corina Machado ta yi kira da 'yan ƙasa su fito gagarumar zanga-zanga a yau Alhamis, kwana guda gabanin sake shan rantsuwar kama aikin shugaba Nicolas Maduro a wa'adin mulki na uku. Wannan na zuwa ne bayan kamen mutanen da dama, amma kuma duk da haka Ms. Machado na cewa kar magoya baya su ji tsoro.
Que el miedo nos tenga miedo.
Ta ce kuma fito kwanmu da kwarkwata mu fito domin tarewa Venezuela tana buƙatar mu, mu fito domin ceton ƙasar mu. Tun dai bayan zaɓen shugaban ƙasa mai cike da cece kuce a watan Yunin 2023, Machado ɗin ke ɓoye. Shi ma ɗan takarar babbar jam'iyyar hamayya Edmundo Gonzalez ya tsere daga ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To.
Madalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga Isra'ila. Hukumomin sojin ƙasar sun sabunta dokoki da ka'idar tattaunawa da sojojin da ke yaƙi saboda fargabar fuskantar matakan shari'a a ƙasashen waje bisa zargin aikata laifukan yaƙi a Gaza. Bisa sabbin dokokin na yanzu dai dole ne a ɓoye suna da kuma fuskar sojan da 'yan jarida za su yi hira da shi. Ga Muhammad Annur Muhammad da fasarar rahoton Will Leonardo.
Kakakin sojin ƙasa na Isra'ila ya ce sauyin zai kare sojojin ƙasarsa daga masu rajin adawa da Isra'ilar a faɗin duniya. Daga yanzu dai duk wani sojan Isra'ila da ke da mukamin kanar ko ƙasa da shi dole ne a ɓoye suna da fuskarsa idan 'yan jarida za su yi hira da shi, kuma ba za a alakanta shi da wani hari ko wani farmaki da aka kai ba. A makon da ya gabata ne wani sojan Isra'ila ya gudu daga hutun da yake a Brazil bayan da wani alkali ya bayar da umarnin gudanar da bincike kan zargin aikata laifukan yaƙi da wata ƙungiyar goyon bayan Falasɗinawa ta shigar da ƙara. A ƙarar da ƙungiyar ta shigar ta ce tana da hoton bidiyo da ke nuna sojan yana cikin waɗanda suka rushe wasu gidajen farar hula a Gaza. An bayar da rahoton ire-iren wannan zargi dai a wasu wuraren ta yadda ake samun shaida daga wasu hotuna ko bayanai da sojojin Isra'ila ke sanyawa a shafukansu na sada zumunta da muhawara. Kakakin sojin na Isra'ila ya ce dokokin da ake da su yanzu na hira da 'yan jarida ba su bayar da dama ga soja ya sanya wani abu daga fagen daga ba, to amma wannan abu ne mai wuyar gaske da za a iya sa ido a kansa saboda yawan sojojin.
Muhammad Annur Muhammad kenan da fassarar rahoton Will Leonardo. To idan muka je Najeriya, ƙungiyar 'yan gwangwan masu saye da sayar da tsofaffin karafa a ƙasar sun ɗauki matsaya tun bayan samun karuwar rahotannin satar karafa da kadarorin gwamnati a faɗin ƙasar. Shugabannin ƙungiyar dai sun ba da sanarwar ɗaukar matakin yi wa mambobi rijista da ba su uniform da kuma gabatar da ubangida a harkar kasuwanci. A baya-bayan nan dai an kama wasu mutane da dama a Abuja bisa zargin satar murafan magudanan ruwa, wanda hakan ke nuna buƙatar ɗaukar ƙwararan matakai. Umar Shehu Elleman ya tattauna da shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan na ƙasa, Alhaji Ibrahim Dan Soja.
Matsalolin da muke samuwa na ƙasanmu, irin ɓata sunan ɓata gari da gare mu na ƙungiyar na cikin kasuwar tamu, wanda mutane kala-kala sun shigo suna ɓata mana suna. To yanzu shi yasa ni a shugabancin da anka bani zan amfani da shi in gaya ma jama'a duniya da Najeriya gaba ɗaya. Federal government sun ba mu mu na rajista, muna rajista da federal government sun ba mu, shi yasa muke da union din.
Abin da ake zargi shine a sautari ana samun wasu daga cikin mambobin ko kuma waɗanda kuke zargin wato suna siyan kayayyakin sata, wanda kuma har ma ya haɗa da kayayyakin gwamnati. Shin wannan abin da ke damun naku ya haɗa da wannan ko kuma dai wannan wani sabon abu ne?
To gaskiya abin da ke damu mu ya haɗa duk gaba ɗaya, ya haɗe gaba ɗaya, saboda mu mun san da kan muke ciwo. Wannan kayayyakin gwamnatin da ake cewa ake sata, ba zan ce ba mutanen mu ciki ba ko akwai mutanen mu ciki ba. Ainihin gwamnati ai duk gwamnatin na akwai, ai sun ba da akwai kaman ejen ejen na gwamnatin gaba ɗaya. Bai ma taɓa yiwa a ce kai a matsayinka ka san abin da kake yi za ka bari ɓata gari su zo su ɓata ma suna kamar yadda muke yi yanzu. Kuma ba za mu yadda ba, saboda su ainihin waɗanda ake cewa kamar suna har cire harkokin gwamnati.
Wato idan na fahimta kina akwai manyan mutane suke cikin wannan harka.
Yawwa, ba ƙanana ba, ba manyan manyan mutane, shi yasa ake dibi mu ba mu da bakin magana.
Shin ko wannan ƙarfin da kuke da shi ya kai matsayin da kuke mu'amala ta kai tsaye da manya-manyan kamfanonin sarrafa karafa na duniya?
Wannan matsayin da Allah ya ba mu, mana ba mu yadda da wani wuri ba in ba ƙasar mu ba. Ƙasar mu muke alfahari da shi, kuma kamfanukan da muke amfani da shi nan Najeriya suke. Waɗanga tukanen da kake amfani da shi na ake yin su.
Me za ka so ka ga lalle kun yi domin cimma burin wannan ƙungiya taku ta ƙasa, wanda za a ce wato duk abin da za ku yi za ku yi magana da murya ɗaya?
Muna kira ga kowa, in dai harkar gwango kake na tsakani da Allah, ka zo ka yi rajista da Naswadin. Gwamnati su tabbatar da cewa mu ba ɓata gari ba ne. Kuma tsarin da muka ɗauko yanzu na shine dole dole sai ka zo ka yi rajista. In ba haka baka ba mu haɗin kai, lalle lalle za mu yi hukumar mu 'yan task force za su yi yawo garuruwa garuruwa su tabbatar da cewa lalle lalle kun yi rajista ko mu miƙa ku ga ma'aikata, saboda muna da haƙƙi gare ku. Kuna ɓata mana sunanki ko ina na cewa ku 'yan gwango ne, kuma ku ba 'yan gwango ba ne.
Amma a baya na san kamar kuna da yarjejeniya wacce ta shafi wato waɗannan kamfanin ƙasashen waje da suke a nan Najeriya. Shin yanzu wannan yarjejeniyar babu ita ko kuma me kake nufi?
Eh, babu wannan yarjejeniya kuma, saboda duk abin da an ka tsara ƙasa gaba ɗaya sun aje su gehe, saboda mi suna da manya da sun ka ɗore musu gindi, wanda sai yanda sun ka so su yi da mu.
Shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan a Najeriya, Alhaji Ibrahim Dan Soja kenan.
To ƙwararru na cewa kwanaki 200 na farkon kowane jariri da aka haifa suna da mahimmanci matuƙa, musamman wajen bashi wadatacce kuma lafiyayyen nonon uwa. Ana samun yaran da ke fama da matsalar cutar tamowa da rashin wadataccen abinci mai gina jiki, abin da ke haddasa musu larurori. Wannan lamari dai shine yasa hukumomi a jihar Jigawar Najeriya suka bullo da tsarin haɗa abincin yara daga nau'ukan abinci na gargajiya kamar gero da gyaɗa da wake da alkama. Mai ɗakin gwamnan jihar Jigawar, Alhaji wato Hajiya Amina Umar Namadi, ita ce ke jagoranta wannan shirin, ga kuma ƙarin bayanin da ta yi wa Zaharaddin Lawal.
A lokuta da baya ina da list ɗin mata da aka kawo min da yawa da suke da ƙananan yaran da suke shayarwa wanda suke ba 'ya'yansu ba ne ba. Ta yiwu yaya ta mutu, ƙanwarta ta zo tana shayarwa, maybe ɗanta kamar wata 11, shi kuma jinjirin da aka bata kila sabon haihuwa ne ko wata 1. To sai ka ga wannan yaron ba zai samu abin da ya kamata ya samu na balanced diet a jikinsa ba. To kuma da muka ga haka, da muna siyo musu madara, to kuma sai na ga abin ya fara yawa. Sai ka ga an kawo maka mutum 10, mutum sha kaza haka, to abin ya yi yawa. Akwai ƙananan hukumomi da yawa da ake samun irin haka. To sai na ga kawai ya kamata a ce a haɗa su gaba ɗaya 27 local governments ɗin. Mu ɗebi mutane kaɗan daga ciki irin kowane waje a haɗa su, mu zo mu koyar da su kamar a class a kowane ward a koyar da su, sannan kuma mu ba su jari, ba wai kuɗi ba, a ba su kayan aikin da za su yi amfani da shi.
Ko koyar da su me takamaimai?
A koyar da su kwash pap.
Yadda ake haɗa abincin yara.
Shi kwash pap shine abincin yara wanda ake haɗa shi da waken suya da alkama da shinkafa ta tuwo da gyaɗa da dawa ja. To su ake soyawa sannan sai a niƙa su, in suka yi gari sai a dama su kamar kunu. Wannan abinci ne da muke sarrafa shi a cikin gida, ana noman su, kuma lafiyar shi ta fi inganci ma a jikin yara akan madara. Kuma idan suka yi ɗin, mu za mu ba su kayan da za su yi amfani da su, su shinkafa, su wake, su waye ɗin nan za mu ba su, tunda an koya musu kuma a tsaftataccen waje za su dinga yi. In suka sarrafa suka yi packaging, za mu duba kayan, mu duba ingancin su, sannan gwamnati ta sake saya.
Menene adadin yara da kuma mata waɗanda yake suke mutuwa watakila bayan haihuwa da sauransu saboda watakila ko ƙarancin abinci mai gina jiki ko kuma dai matsaloli irin na haihuwa, complications haka?
A yanzu dai gaskiya an samu sauƙin abun, sai dai kuma yaran da suke tasowa wanda aka riga aka mutum aka bar su. Amma yanzu dai gaskiya sauƙin mutuwa wajen haihuwa an samu sauƙin abun saboda mun wayar wa mata da kai saboda wajen zuwa antenatal, awon ciki, da kuma immunization da za su dinga yi wa yara bayan an haihu, da su kansu matan bayan sun haihu postnatal su dinga zuwa asibiti ana duba su, ana duba lafiyarsu.
Kamar gaba ɗaya wannan shiri me ake so a cimma takamaimai gaba ɗayansa aka kalle shi?
Muna so mu yaƙi da tamowa da kwashiwako da kuma duk wata matsala da yaro zai taso ba cikin lafiya da inganci ba. Kuma in Allah ya yarda kafin wata 3 bi iznillahi ta'ala za mu wayi gari a cikin jihar Jigawa duka yaro zai kasance cikin lafiya da ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, kuma ya girma da abinci mai gina jiki. Kwan satin nan da ya wuce mai girma gwamna ya ƙaddamar da shaguna guda 300 na wannan palliative shops ɗin, kuma za mu tabbatar da cewa dukkan waɗannan shagunan kowanne za mu tabbatar da cewa ana kai musu irin wannan abincin.
Hajiya Amina Umar Namadi kenan, mai ɗakin gwamnan jihar Jigawa. To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 17 a jihar Jigawar ta Najeriya. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To gaba a cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni. Tumadalla. 'Yan siyasa daga arewaci da kudancin Najeriya suna ta haɗin gwiwa tare da kakkafa ƙungiyoyi a wani yunkuri na ƙwace mulki daga shugaba Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC a zaɓen ƙasar na shekarar 2027. A baya dai an sha yin irin wannan yunkuri, to amma kuma hakan na gagara. To ko wannan karan haka wato haƙa za ta cimma ruwa? Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Yayin da mafi rinjayen al'ummar Najeriya ke ta faman kukan tsadar rayuwa da tsawalar haraje-haraje da dai sauran matsaloli, wasu jigajigan 'yan siyasa masu bambance-bambance iri-iri daga arewaci da kudancin ƙasar suna nan suna ta haba maza wajen haɗa kai da tattaunawa da juna domin kawo sauyin gwamnati a ƙur'ance a babban zaɓen shekara ta 2027. Ya zuwa yanzu kuma akwai ƙungiyoyi irin su LND ta su Malam Ibrahim Shekarau da kuma wata tattaunawa da ake yi ƙarƙashin jam'iyyar SDP da wata maja da wasu fitattun 'yan siyasa irin su Rauf Aregbesola suke ƙoƙarin yi a jam'iyyance da dai sauransu.
Irin wannan hoɓɓasa kuma ba wata baƙuwa ba ce a fagen siyasar Najeriya, a cewar Farfesa Abubakar Umar Kari, wani masanin kimiyyar siyasa da ke Jami'ar Abuja.
Tun jamhuriya ta ɗaya da ta biyu da ta uku da wadda muke a cikin yanzu, daga lokaci zuwa lokaci akan yi irin wannan haɗaka. Taron dangi da waɗanda ba su da iko suke yi domin su tunkari jam'iyyar take mulki. To amma tarihi ya nuna cewa nasara ko rashin yin nasarar waɗannan haɗaku ya danganta ga suwaye suka yi haɗakan. Tunda a baya akwai misalai inda waɗannan haɗaka sai kyau, a wasu lokaci kuma ba su kyau ba. A wannan jamhuriya ita kanta jam'iyyar take kan karagar mulki yanzu ai haɗaka ce, kuma kasan za a iya cewa ita ce misali garanti na inda haɗaka ta yi nasara har ta tumɓuke jam'iyyar ta kai karagar mulki kuma ta zama ita ce mai iko.
Masanin kimiyyar siyasar yana ganin tafiyar masu haɗakar tana cike da gargada kuma da nisa.
Akwai bambanci na aƙida da alƙibla da ra'ayi a tsakankaninsu, ta yadda zai yi wuya idan dai ba abubuwa ne suka canza ba mutanen nan su haɗu su yi tafiya tare, saboda hamshakai daga cikinsu za a iya cewa burinsu ɗaya shine su kame madafun iko, kuma babu alamar wani yana da niyyar zai ja wani ya wuce gabansa. Sa'an nan kuma bambancin aƙida da kuma alƙibla da ra'ayi zai sa a yi ta samun kace na ce. Sa'an nan kuma zuwa yanzu kusan za a ce babu dagewa kamar wadda ta faru a tsakanin shekarun 2014-2015 lokacin da aka kafa jam'iyyar APC. To zuwa yanzu kusan za a iya cewa a tsakankanin masu haɗakan ma zaman 'yan marina ake yi.
Duk wata haɗaka da za a yi dai don kawar da gwamnatin APC daga karagar mulki a zaɓen shekara ta 2027 na tattare da babban ƙalubale, in ji Farfesa Abubakar Umar Kari.
Ni na ga jam'iyyar APC za ta yi duk wata marƙashiya, duk wata kulle-kulle na tabbatar da cewa masu wannan haɗaka ba cimma burinsu ba. Za su yi amfani da 'yan cikin gida su wargaza tafiyan, za su yi amfani da ƙarfin da suke da su da dai duk hanyoyi na zahiri da baɗini, saboda idan har wannan haɗaka ta yiwu to za ta iya kasancewa babbar barazana ga ita jam'iyyar APC.
Masanin kimiyyar siyasar dai yana ganin ko da haɗakar 'yan siyasar na ɓangaren hamayya za ta cimma ruwa, sai sun kawar da ƙalubalen da ke kan hanyar tafiyar tasu. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To wata jam'iyya da yanzu haka ta soma zawarcin manyan 'yan siyasa a Najeriya ita ce jam'iyyar SDP. Kuma a hirarsa da editan mu Aliyu Abdullahi Tanko, shugaban jam'iyyar SDP na ƙasa Alhaji Shehu Musa Gabam ya ce sun soma tattaunawar ne da zumar ceto Najeriya daga yanayin da ake ciki.
Yau mun daɗe da aka kawo da demokuraɗiyyar nan, amma ba mu taɓa shiga hali na kashe-kashen al'umman Najeriya ba, na yunwa da fatara da talauci a tarihin Najeriya kamar lokacin demokuraɗiyya. 'Yan siyasa wanda a tarihi su ya kamata su saurari koke-koken mutane, a yau in ka nemi kama gwamnati gyara, gwamnati suka ɗauke ka tana gaba da kai.
To,
To sai muke tambayan kanmu me ya faru ne.
kamar yanzu kai a jam'iyyar SDP, wasu na ganin cewar taron da kuka yi da su El-Rufa'i da su Almustapha kamar da waɗansu ma muƙarraban Atiku Abubakar, kamar kuna neman ku dunƙule ne wuri ɗaya, kana nema ka ba su kamar dama su yi takara a jam'iyyar da kake shugabanci.
To ai shi yasa aka ce jam'iyya ce rijistar ta aka yi Social Democratic Party, kuma tana cikin jam'iyyar da ta fi tsohon suna a tarihin Najeriya. Kuma adalci da muka kawo a jam'iyyar da muka shigo ta da muka bar jam'iyyar PDP, gyaran da muka yi a cikinta, duk mai son demokuraɗiyya da ci gaban demokuraɗiyya zai so ya yi hurɗa da jam'iyyar SDP. Mun kuɗaɗen mutane.
Wato a taƙaice dai kana zawarcin waɗannan manyan 'yan siyasan nan su zo ka ba su dama su yi takara a wurinka.
Ba sai na yi zawarci ba, ai kyakkyawan mace ko budurwa ba sai wani ya yi zawarci ba, sai ta yi tallan kanta ba ai. Mu abin da muka yi shine mu gyara jam'iyyar SDP. Mutane su duba suna da ‘yanci su je kowane jam'iyya suke so. Ba lallai sai jam'iyyar SDP ba.
To maganar da ake ta yi shine cewar kuna shirin baiwa Atiku Abubakar takara a 2027.
Wannan maganar gaskiya ce?
To yaushe ma aka zauna in ma hakan ne ake magana? Shi kansa Vice President Atiku Abubakar ai bai dawo jam'iyyar SDP ba.
Amma in aka zaunan za ku bashi?
Tunda bai dawo, me na kawo maganan cewa zai za a ba takara jam'iyyar SDP?
Amma idan ya dawo misali za ku bashi takara? Don maganar da ake yi kenan.
Ai ba mutum ɗaya ke badawa ba. Maybe I'm sure ka sani harka ne na delegate. Zaɓe za a yi, primaries za a yi. Wataƙila ba shi kaɗai yana so ya takara.